إن الحمد لله نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، يقول الله جل وعلا في محكم التنزيل: بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث عبد الله بن مسعود فيما رواه الشيخان: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. عباد الله، حديثنا اليوم عن الشباب والغريزة، الشباب والغريزة الجنسية. ولعلنا انطلاقا مما قرأنا من كتاب الله عز وجل ومما ذكرنا من حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نقف بعض الوقفات حول هذا الموضوع العظيم، ألا وهو الشباب والغريزة الجنسية. وكسبا للوقت فإننا نتحول إلى لغتنا المحلية. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه وبهدي سيد المرسلين وبقوله القويم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على امتنانه وتوفيقه. أحمده سبحانه وتعالى تعظيما لشأنه. Bayan haka jama'a, godiya ta tabbata ga Allah.
Ina shaidawa babu wani abin bauta da cancanta sai Allah shi kaɗai, babu abokin tarayya tare da shi. Ina shaidawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne kuma manzansa ne. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi, da shi da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayan suna kyautata aiki har ya zuwa ranar sakamako. Jama'a, ina mana wasiya da wasiya mafi daraja, wasiya mafi tsada. Ina mana wasiya da mu tsare dokokin Allah. Ina mana wasiya da taƙawa, wadda ita ce wasiya Allah ga mutanen farko da na ƙarshe, kamar yadda Allah ta'ala ya ambata a cikin Suratul Nisa: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Bayan haka jama'a, Allah ta'ala a cikin Suratul Nur ya ce: wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum. Allah ya yi umarni ga waliyai da iyaye cewa su aurar da wanda ba shi da aure na daga waɗanda suke cikin al'umman musulmi, sannan kuma nagartattu daga cikin bayi mazansu da mata su ma a aurar da su. Allah ya ce: in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Idan sun kasance matalauta, to Allah zai wadata su, zai wadatar da su daga falalarsa. Saboda me? Allah ta'ala mai yalwa ne, arzikinsa ba shi da iyaka, kuma masani ne ga wanda ya fi cancanta ya azurta a cikin bayinsa. Shi sa Allah ya ce: wallahu wasi'un alim. Sannan ya ce: wal yasta'fifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli. Waɗanda ba su da ikon yin aure, ba su samu damar yin aure ba, su kuma su kame, su tsare mutuncinsu har zuwa lokacin da Allah zai azurta su daga falalarsa. Wannan abu da Allah ta'ala ya ambata a cikin wannan aya, za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara shi da abin da aka rawaito daga wajen Abdullahi ɗan Mas'ud. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Yace: ya ku gangamin matasa, ya ku dandazan matasa, wanda duk ya samu ikon aure a cikinku, ma'ana ya kai munzali kuma zai iya riƙe aure, manzo Allah ya ce falyatazawwaj, to yayi aure. Fa innahu aghaddu lil basar, saboda shine abin da zai firintse wa mutum ganinsa, ya hana shi kallon haram. Wa ahsanu lil farj, kuma shine abin da zai fi tsare farjin mutum, ya hana shi biye-biye da yin abubuwan da suke na saba wa Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa man lam yastati' fa alaihi bis-saw. Wanda ko bai samu iko ba, to ya riƙe azumi na nafila, yawaita azumin nafila. Wannan azumi na nafila shine zai zame masa tamkar irin dandaka da ake yi wa dabbobi, ma'ana zai rage masa sha'awa, zai tafiyan masa da sha'awa, zai koma kamar wanda aka fiɗe shi ko wanda aka yi masa dandaka. To wannan abu da Allah ta'ala ya ambata a cikin ayar da take cikin Suratul Nur da kuma wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud suna nuna mana al'amarin aure, musamman a rayuwar matashi, wani abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Abinda zai sa manzon Allah ya kira wanda yake keɓantacce don ya fuskantar da al'umma To yana nuna maka abun ba ƙarami ba ne ba, abun mai mahimmanci. Allah da ya magana a dunkule, wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum, a ayar gaba kuma ya ce wal yasta'fifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi. Waɗanda wannan al'amari ya fi shafa a cikin rukunin al'umma su ne matasa. Shi yasa manzon Allah ya keɓance su da ambato, ya ce ya ku dandazon matasa, ya ku taron matasa, wanda daga cikinku ya samu ikon yin aure bayan ya kai munzalin yin aure, falyatazawwaj, to ya je aure. Saboda aure ɗin nan in ba a yi shi ba, duk wani abu da za ka yi to ba zai iya biya maka buƙata aure ba. Ba kamar in kana ciwon kai ne ko ciwon baya ko ciwon ƙafa, a baka wani magani ka sha shi kenan larurarka ta tafi ba, ko kuma a baka wani pain reliever abin da yake damun ka ya ragu ba. Wannan buƙata ta aure abin da yake tafiyar da ita shine haɗuwar da shari'a ta tanada tsakanin ɗa namiji da ƴa mace wanda ake cewa aure. Duk wani abu da za a yi ba wannan ba, to kama kama ne, kuma a ƙarshe ba zai iya biyan buƙatar mutum ba a matsayinsa na ɗan adam. Kuma galibin abin da za a yi a wannan janibin, in dai ba abin da Allah ya faɗa ba, in dai ba abin da manzon Allah ya faɗa ba, za ka tara saɓa wa Allah ne mafi yawanci. Buƙata ta ɗa namiji zuwa ga ‘ya mace na daga cikin mafi ƙarfin buƙatu da Allah ya kinsa a cikin halittu, kuma musamman ma halitta ɗa namiji, halitta kuma ta ɗan adam na daga cikin mafi ƙarfin buƙatu. Buƙatar da take jikin mutum ta ci da sha da bacci da sauransu, in ka kwatanta da buƙatar da ta shafi buƙatarsa zuwa, in ka kwatanta da abin da ya shafi buƙatarsa zuwa ga ‘ya mace, za ka ga cewa wannan buƙata zuwa ga ‘ya mace tana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Kuma idan ta taso mutum a gaba za ta iya rikita masa lissafi, zai kuma iya yin abin da bai kamata ba. Shi yasa wani matashi ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaban mutane ce, ya ma'aikin Allah, ka min izini in je in yi zina. Yana kallon mutane, kowa yana kallonsa, bai saka ya ba, bai ɓoye ba, saboda abin da yake ji na buƙata. Ya ce, ya ma'aikin Allah, kai min izini na je na yi zina. Manzan Allah ya ce da shi, to da wa za a yi maka izini ka je ka yi zina ɗin? Wadda duk za ka yi zina da ita, ko dai ta zama babar wani ko ƙanwar wani ko ‘yar wani, ba wadda take faɗowa daga sama. Manzon Allah a hankali a hankali ya nuna masa wannan buƙatar tasa ba da haka ake tafiyar da ita ba, kuma wannan tunanin nasa lalataccen tunani ne. Manzon Allah ya koya masa addu'a cewa ya dinga faɗar wannan addu'a, Allah ta'ala zai tsarkake masa zuciyarsa. Allahumma kama hassanta farji fatahhir qalbi, ya Allah, yadda ka tsare farjina da al'aurata, to ka tsarkake mun zuciyata. Saboda idan zuciya ta tsarkaka, to irin wannan farmaki da hari da shaidan yake kawo mutum ba zai samu mazauni ba a cikin zuciyar mutum. Idan ka ga mutum irin waɗannan datti da ƙazanta suna zama a cikin zuciyarsa, har yayi sa'ayi wajen tabbatar da su, alama ce ta cewa zuciyar ta gurɓace. Don haka shaidan yake yin ajiya a cikinta, ya ajiye masa wannan, ya ajiye masa wannan, ya ajiye masa wancan, cikin abubuwan da a ƙarshe za su cutar da shi. Za ka ga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai sahabin da wata mace ta zo wajen manzon Allah ta ce, ya ma'aikin Allah, na bayar da kaina kyauta gare ka idan kana so. Manzon Allah ya kalle ta sama da ƙasa, ya ga cewa ba shi da buƙata zuwa gare ta. Wani sahabi ya ce, ya ma'aikin Allah, to ni ka aura min ita. Wannan sahabi aka ce, je ka kawo abin da za a ɗaura muku aure. Ya ce ba shi da kaza, ba shi da kaza, ba shi da kaza. Sai da aka zo maganar zaninsa guda biyu da yake da shi kawai, cewa an ce kawo kaza, ya ce to ai hatta kaya ma ni zani biyu ne da ni, daga izar sai kuma rida, daga wato zani sai mayafi.
Amma ya ce zai iya bayar da wannan izar ɗin don a ɗaura musu aure, zai iya bayar da gyautansa ko kuma mayafinsa a ɗaura musu aure. To in ya bayar, tsirara zai dinga zama, da me zai rufe jikinsa? Amma saboda buƙatarsa yana ganin cewa ya bayar da wannan kayan a ɗaura masa aure ya fiye masa komai. Maza Allah ya ce, ai ba za ka ba da zaninka a ɗaura muku aure ba, ka je ko da zoben ƙarfe ne ka samu. Ya tafi ya dawo, zoben ƙarfen ma bai samu ba. Manzo Allah ya ce, to ka haddace wani abu Alƙur'ani? Ya ce, na haddace. Manzo Allah ya ɗaura masa aure, sadakin ya zama shine abin da ya haddace na daga ayoyin Alƙur'ani. Abin da wannan yake nuna mana, buƙatar ɗa namiji zuwa ga mace tana iya sawa ya yi duk wani abu wanda ba ma ka tunani. Shi yasa musamman matashi, ɗaya daga cikin mafi muhimmancin al'amari a rayuwarsa, mafi girman al'amari a rayuwarsa, shine ya yi aure, kuma ya yi shirin da zai kai shi zuwa ga aure, ya zaɓi abokiyar zama wadda za ta zame masa mata ƙwarai. Duk wani abu da za ka yi a rayuwa, to wannan yana daga cikin abin da yake mafi mahimmanci, yana daga cikin manya-manyan abubuwan da suke masu mahimmanci. Domin dacewarka da haɗuwa da mata ta ƙwarai da yin aurenka a daidai lokacin da kake buƙata zai yi maka amfani sama da amfanin da kwalin digiri zai maka, zai yi maka amfani sama da amfanin duk wani matsayi da za ka taka, zai yi maka amfani a duniya, zai yi maka amfani a lahira. Da yawa daga cikin abin da za ka samu amfaninsu iya duniya ne, amma abin da za ka yi na aure amfaninsa duniya da lahira ne in ka tsaya ka shirya ka yi shi yadda ya kamata. Shi ya sa musamman matasa manzon Allah ya keɓance su da magana cewa ya ma'sharar shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Saƙon da manzon Allah yake gaya wa matasa cikin wannan hadisin shine su shirya saboda wannan gaba, su yi duk wani abu da zai kai su zuwa ga su fice ta lami lafiya. Saboda in dai ba su fice ta lami lafiya ba, to kuma duk abin da suka yi kafinta yana biyo su bayan abin da za su yi na aure din, yana iya zamowa sanadin lalacewa da ɓalɓalcewar rayuwa. Duk mutumin da ya zubar da mutuncinsa, ya keta alfarma kafin lokacin da ya kamata, Allah sai ya jarrabe shi da rashin albarkar rayuwa. Allah sai ya jarrabe shi da masifu da bala'ai iri daban-daban. Kaga mutane suna zaune lafiya, ka rasa kai menene yasa kaza yake samun ka, kaza yake samun ka. Dan ma Allah yana son ka ne ake jarraba ka a kankare maka abin da kai na laifi. Allah ya jarrabe ka da wannan, Allah ya jarrabe ka da wannan sakamakon abin da kai na hakkewa iyakokinsa, na saba masa. Shi yasa abin da ya kamaci matashi, musamman daga lokacin da aka ce ya soma kawo ƙarfinsa, ya soma zuwa, ya soma tantance tsakanin fari da baƙi, ya san wannan namiji ne, wannan mace ce, to abin da ya kamata tunaninsa gaba ɗaya ya dawo, ya za a yi kai matsayin da zai yi aure lami lafiya, bai shiga harkar saɓa wa Allah ba. Irin yadda 'ya'ya mata ake ƙoƙari a ba su tarbiyya, a nuna musu su zauna da mutuncinsu, kada su sake wani ɗa namiji ya taɓa su sai sun shiga gidan aurensu. To haka nan shi ma matashi ya kamata ya tsare wannan mutuncin nasa. Kowane irin dalili ba zai sa ya zubar da mutuncinsa ba, saboda ya samu kuɗi, saboda ya sai mota, saboda kaza, saboda haka sai ya ajiye batun aure, ya dinga tara kuɗi, amma kuma buƙatarsa da take jikinsa a matsayinsa na ɗan adam zai iya amfani da kuɗin don ya je ya saba wa Allah. Asunu irzi bimali la udannisuhu la barakallahu ba'da al-irzi bil mali. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa zan tsare mutunci na da iya abin da Allah ya bani, ba zan zubar da mutunci na ba. Allah ya cire albarka, Allah wadaran duk wani abu da mutum zai samu bayan ya zubar da mutuncinsa. In ka zubar da mutuncinka, ƙarshe sai ka zo ka mallaki gida, ka mallaki mota, ka mallaki kuɗi a cikin akawun, amma ka saba wa Allah, wannan abun ba shi da kima, ba shi da amfani.
Saboda kayi butulci ga mahaliccinka, kayi abin da mahaliccinka baya so. Shi yasa a irin wannan gabar matasa su tsaya su tsare mutuncinsu, su tsaya su tanadi ta yadda idan ƙarfinsu ya kawo kai, to su tunkari abin da yake mafi mahimmancin abin da za su yi a rayuwarsu, shine su tunkari aure, kuma su yi shi a yadda zai zamo mafita a gare su. Mutum ba zai ce zai yi aure ba alhali ba shi da sana'a, alhali ba shi da yadda zai iya riƙe kansa, ballantana ya riƙe 'yar mutane idan ya aure ta. Wannan yana nufin dole ka tsaya kai tanadi, ya zama kana da abin yi, kana da sana'a. Ba a ce sai ka zama mai kuɗi ba, ba a ce sai ka tara dukiya mai yawa ba, amma dai idan kana da abin da za ka ci daidai gwargwado, kana da abin da za ka yi sutura, kana da matsugunin da za ka zauna ko inda za ka kama haya in ba na mallakarka ba ne ba, kana da rufin asiri daidai gwargwado, kuma kana a matsayin matashi, to ka ajiye duk wani burace-burace na 'yan duniya, ka dawo kan wasiyan manzon Allah. Ka yi aure, shi ne zai kawo maka mafita a rayuwarka. Shi ne abin da ake cewa peace of mind. Ba wata ƙwaya da za ka sha, ba wani shawara da za a baka, ba wani abu da za a yi maka wanda zai kawo maka nutsuwa irin ka aiwatar da wannan wasiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan kuwa kai watsi da wannan wasiya, ka sa buri a rayuwarka, kake tunanin sai ka tara kaza, sai ka samu kaza, sai lokaci kaza, haka shaidan zai ta janka, baka ankara ba, sai dai ka wayi gari in baka yi sa'a ba ka faɗa wani wagegen rayu wanda fitowa daga wannan ramin sai wanda Allah ta'ala ya tsamar. In an shige shi galibi ba a cika fita ba. Duk da namijin da ya kama neman mata da lalata kafin yi aure, idan yi aure yana da wahala ya iya zaunawa lafiya, saboda gashi dai halal ɗin ta zo, amma kuma waccan haram ɗin za ta hana shi jin daɗin halal ɗin, saboda ya bi ta nan, ya bi ta nan, ya bi ta nan, yanzu ga halal ɗin ma sai ya dinga tunanin aiko wannan da a ce wance ce, aiko wannan da ma wance ce. Wannan halal ɗin da Allah ya bashi sai Allah ya hana shi nutsuwa da jin daɗi da shi saboda saɓa wa Allah da ya yi. Da haka a matsayinka na matashi, ka tashi ka nemi sana'a, kada ka zama mai girman kai, kada ka zama mai rena abin da yake kaɗan. Duk wani abu da kake gani mai yawa daga kaɗan yake farawa. Ka je ka tambayi duk masu arziki, Allah ya sa wasu daga cikinsu wanda sun tara arzikin ba ƙanƙani ba, mun yi magana da su, wasu kuma sun faɗa ma duniya ta ji. Za ka tarar cewa mafi yawanci mutum daga babu yake farawa, ba shi da komai. Ka shiga yanzu kasuwar Kwari ko Singa ko Sabon Gari, in aka dinga fito maka da wanda daga adakarsa sai takalminsa ya zo Kano, amma yanzu gagarumin mai arziki ne, ba za ka iya lissafawa ba. Asali ma almajiranci aka kawo shi, da aka zancen baka ce ya gaji wani abu ko ya zo da kuɗi bata taso ba. Haka ya shigo ba komai, amma da ya yadda cewa zai yi dako, ya yadda cewa zai fara da kaɗan, a ƙarshe sai ka ga Allah ya bashi mai yawa ɗin. To mu matsalar matasanmu, musamman wanda suka yi karatun zamani, so suke su fara daga mai yawa, ba su yadda su fara da kaɗan ba. Shi kuma mai yawa farawa da shi ba sunnan Allah ba ce. To yanzu wa ya isa ya tankwara Allah ya ce Allah ya mai da abubuwa zuwa ga buƙatarsa? Wannan ya saba da sunnan Allah a cikin komai. Sai a kanka kawai don buƙatarka Allah zai sauya sunnarsa. Teku da kake ganin ta a baya wani lokacin ba ta fice ɗigon ruwa ba. Da yawa daga cikin duwatsu da kake gani a baya wasu kamar tsakuwa suke, amma yau da gobe Allah yana gina su suna toho, sai ga teku ta zama babban ruwa, sai ga tsakuwa ta zama katon dutse. Wannan ita ce sunnan Allah, ba sai ga ɗan adam ba, a cikin halitta gaba ɗaya. Amma a yau matasanmu sun ƙi yadda da haka. So ke yi shi kawai ya fara da mota, ya fara da gida, ya fara da kaza, da haka ne zai yi rayuwa. Sai ka gama a cikin wannan rayuwa ta mafarki, ka kai shekara 30, 40 baka tsina da komai ba, ƙarfinka ya ƙare, kana rayuwa irin ta 'yan fim, ka bar rayuwa ta gaskiya. Amma da za ka gaya wa kanka abin da ya fi kamata, ka hau kan hanya ta gaskiya, a ƙarshe sai Allah ta'ala ya tallafe ka.
Kuma ma ka yi abin da yake na sana'a, nan ne fa inda ake da garantin cin halal. Manzon Allah an tambaye shi kamar yadda yake cikin hadithin Rifa'a ibn Rafi' a cikin Musnad na Imamu Ahmad, aka ce da shi: ayyul kasbi atyab? Wani kuɗi ne, wani samu ne ya fi tsarki a wajen Allah, hanyar samu wadda ta fi tsarki a wajen Allah? Manzo Allah ya ce: amalur rajuli bi yadihi wa kullu bai'in mabrur. Mutum ya aiki da hannunsa, ya je ya itace ya siyar, ya yi dako, mutum ya aikin ƙarfi, sannan kuma dukkan wani kasuwanci wanda ya kuɓuta daga saɓa wa Allah. To yanzu kasuwancin da yake kuɓuta daga saɓa wa Allah ina yake? Waye yake yin sa? A ina ake yin sa? Wahalarsa ta kai wahala. In ka shiga kasuwanninmu, dangin abin da ake yi na saɓan Allah a cikin kasuwanci, kowace kasuwa akwai irin al'adunta ma waɗanda suke shimfiɗaɗɗu wanda na saɓa wa dokar Allah ne. Sannan kowane mutum ma yana da irin nasa ayyukan saɓan Allah banda na al'ada da ta shafi kowa da kowa. Amma inda kake da tabbacin cin halal shine abin da ka yi na aikin ƙarfinka. Annabi Dawud ya kasance, wato ya kasance haddad, ya kasance makeri. Manzon Allah ce: wa kana nabiyullahi Dawud ya'kulu min amali yadi. Annabin Allah Annabi Dawuda yana cin abin da ya samu daga guminsa, daga ƙarfinsa. To amma a yau an riga an yi wa matasa wata irin mummunar huɗuba, musamman kamar yadda na faɗa, wanda suka ɗan kalli harkoki na zamani, ko ya je aka bashi wata takarda aka ƙaƙaba masa aka ce sunanta digiri. Saboda haka sai ya ɗauka wannan digirin wata tsiya ce. Ita ko digiri ba wata tsiya ba ce in dai ba ta sa ka samu abinci ba, ba komai ba ce ba. Saboda haka abin da yake mai mahimmanci shine digirinka ya baka aikin yi, in bai baka aikin yi ba kai wani aikin ka samu abin da za ka yi rayuwa. Amma ka zo ka dinga ƙwambo, ka fito unguwa ana cewa ai graduate ne, amma aljihunka ba ko taro, ba ko anini, graduate ɗin ina? Ai har yanzu kana ciki wallahi, ba inda ka fita. Sanda za ka zama graduate shine lokacin da ka fi ƙarfin abin da za ka kashe, ba sai ka roƙi wani ba, ba sai ka ga wani ya fice da nasa ka ne masa hassada, ka ne masa ƙyashi ba. Yadda matasanmu suke, da an ga wani Allah ya masa buɗi sai hassada, sai zage-zage, sai baƙin ciki. Suna zaune suna zaman kashe wando. Shi da ka gan shi da wannan, ka san abin da ya yi, ka san wahalar da ya tashi har ya samu abin da ya samu. Wallahi Allah baya bayar da abu haka kawai. Sunnan Allah ce sai ka tashi, in ka tashi kai to ba wai yin naka ne kuma zai yi baka ba, amma yinka kuma zai rufa maka asiri. Amma yinka ba shi zai baka ba, in Allah ya ga dama in ka yi din sai ya baka. Amma matuƙar za ka yi kuma a ƙarshe za ka samu abin da zai rufa maka asiri. Saboda haka a irin wannan rayuwa da muke ciki, lalle rayuwa ce da ya kamata matasa su dawo hayyacinsu, su kalli cewa addininsu shine gaba da komai a rayuwa. Wallahi duk abin da za ka yi ya sa kai asara addini, ka san wannan abin asara ce a rayuwarka gaba ɗaya, duniya da lahira. Yanzu matasanmu, yanzu inda za a ce a yanzu haka wato kowa ya fito da wayarsa a buɗa a ga menene a ciki, da za a sha mamaki. Na daga ƙazaman shafuffuka, na daga miyagun bidiyoyi da aka lodo su, na daga hotuna na ɓarna wanda suke tunanin cewa wannan shi yake rage musu zafi, wai a tunaninsu, bayan shi yake ƙara musu zafi. Ya za a yi ka je ka taɓa wuta ka ce ba za ka ƙone ba? Ai duk wanda ya takali Allah dole kuma Allah ya haɗa shi da rigima. Kana so ka zauna lafiya, ƙyale waɗannan hanyoyin na saɓan Allah, mai da hankalinka, yi abin da za ka tsaya da ƙafarka, ka yi aure don ka rufa wa kanka asiri. Wannan shine abin da zai cece ka a duniya, abin da zai cece ka a lahira. Kuma jama'a mu sani a yanzu waɗanda sitiyarin duniya yake hannunsu sun saita ta, yana daga cikin abin da ya fi komai baki a wajensu, abin da suka fi komai kyama shi ne a ce wannan ɗa namiji ne da ɗa mace sun yi aure suna zama irin wanda Allah ya shar'anta.
Yana cikin abin da suka fi kyama. Sun yadda in dai za a yi lalata tsakanin namiji da mace, to wannan ai freedom ne, yanci ne. Amma idan aure ne, sai kaga ana ta ƙoƙarin yau a ce kaza, gobe a ce kaza, tsirfa iri-iri, wadda a ƙarshe za ta mai da aure wani abu mai wahala a rayuwar matashi. Dukkan wani abu da zai sauƙaƙe saɓan Allah, tuttuɗo da shi ake, kawo shi ake yi. Amma duk wani abu da zai haɗa ka da Allah, ya tsare maka mutuncinka da imaninka, shi kuma ana sa masa wato shamaki, ana sa masa iyakoki ta yadda ba zai yiwu ba. Yanzu ku duba ku ga halin da muke ciki, irin yadda al'ummarmu take fama da talauci, talaucin da kullum muke faɗa zaluncin shugabanni ne ya haifar da shi, ba wai talauci ne wanda yake daga tushe ba. A'a, ba bakira ne da haɗama ta cewa duk wanda ya samu dama zai je yi zalunci gwargwadon damar da ya samu. Wannan ta sa mutane suke cikin fama. To amma ana haka ɗin nan fa, yanzu akwai wanda kwarmatansu da ihonsu da kururuwarsu, kada a yi wa 'yan musulmi aure sai ta je shekara kaza, sai ta kai wa'adi kaza. Kai, mutane ba su ci abinci ba, kana wani magana ai aure shekara kaza, shekara kaza. Ana gaya maka masara ta kai ₦100,000 buhu ɗaya, kana maganin cewa wai kada a yi aure a shekara kaza, sai a shekara kaza, sai a shekara kaza. Kuma wannan shekara kaza fa da yake faɗa ba ta Allah ba ce ba, kuma ba ta wani sahihin mutum musulmi ba ce ba, ta watsatsun turawa ce wanda su sun gwada yanzu suna girban masifarta, amma kuma za a ɗebo a kawo wa musulmi. Allah ya halatta mata, ya haramta, wanda ya haramta sanannu ne, wanda ya halatta sanannu ne. Amma wani sai je ya ɗirki koko, ya sha kunun tsamiya, sai ya zauna kuma ya kawo wata haram ɗin banda ta Allah. Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihin fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf inna Allaha kana ghafurar rahima. Sai ce wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum. Macen da ta haramta a aura a shari'ar Allah iya waɗannan, domin Allah ya ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum. Haka yake a ƙira'a ‘yan Kufa, dan ma kada ka ce ba a san wanda ya haramta ba. A ƙira'ar Sinafi wa ahalla lakum ne, Allah ne ya halatta duk macen da ba ta cikin waɗancan. Amma yanzu wani zai zo ya ce maka ai a yi doka sai 'yan shekara kaza, sai 'yan shekara kaza. Ga bukatun mutane da masifar da take damun su, kun ki ku warware musu, kun ki ku yi abin da zai taimake su. Amma an zo irin wannan babun kuma kowa magwani, kowa zai iya yin magana. Duk abin da Allah ya ce halal ne, to a musulunci dai babu ɗan wata mace da zai zo ya ce ya haramta. Wato suna cewa akwai taqyidul mubah. Taqyidul mubah ba haka yake ba. Halal shi kansa iri biyu ne. Akwai halal wanda kawai aka bar shi a halal saboda ba a samu abin da ya haramta shi ba, albara'atul asliya ce ta halatta shi, to wannan halal ne, don haka za a iya yin taqyidinsa. Amma halal ɗin da Allah ya ce halal ne, kuma wani ya zo ya ce haram ne, kuma kana musulmi, har ya zama za ka iya saurarensa? Wannan ai watsewa ta kai watsewa. Allah ya ce wa ahalla lakum ma wara'a zalikum, wani kuma ya ce a'a, Allah bai iya ba, ba su cika ba, akwai wance, akwai wance, ita ma ta shiga cikin wannan haramcin. Yanzu tambayar da za a yi maka yanzu, kai ne Allah mu kenan, kai za mu dinga bi? Mu Allah mu dai ga abin da ya ce, kuma shi za mu bi. Saboda haka jama'a, musamman matasa, ku nutsu, ku dawo ku bi Allah, ku bi manzan Allah, ku bi hanyar Allah, ku bi hanyar manzan Allah. A nan tsira kawai yake. Duk abin da za ku kama ba wannan ba, na gaya muku kama kama ne. Kuma dan amana muke gaya muku irin waɗannan abubuwan, saboda in an tafi bayan shekara 10, bayan shekara 20, muna nan ba ma nan, za ku gane cewa gaskiya aka gaya muku.
Yayin da abu ya zo a cikin yama ya taso haka, ai ba kowa ne zai iya ganewa ba. Inda kowa zai iya ganewa, ai da mutane sun zama ɗaya. Amma mai Allah ya ce? Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Ulul amri a nan da ittifaqin malaman fassara ma'abota ilimi ake nufi. Abu zai zo wanda bai da zurfin karatu ba zai gane inda aka nufa ba, amma wanda ya karatu zai iya gane cewa wannan abun a yau ga mahangarsa, amma bayan shekara 2 ga yadda zai zama. Kuma idan ya gaya maka in Allah kake so ka bi, sai kai ƙoƙari ka bi daidai gwargwado don ka tsira. Allah ta'ala ya tseratar mana da addininmu. Allah ya tseratar mana da addininmu. Ya Allah, matasanmu da aka kada su daji, Allah ka dawo mana da su. Allah ka dawo mana da su. Allah ka shirya mana da su. Dukkan masifu da suke damunmu na hauhawar farashi da ƙarancin abinci, ya Allah kai mana maganinsu. Allahumma a'inna wala tu'in alaina, wansurna wala tansur alaina. Allahumma ansurna ala man bagha alaina. Allahumma ij'alna laka dhakkarin, laka shakkarin, laka awahin munibin. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.